Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Da sunan Rabbu sarkin nan da ba shi da madadi Ilahi kaninka salati wanda ba shi da adadi Gurin manzon mu Rasulallah Ahmad Mahmudi Wa alil bait Ali Zara Hassan da Hussein yayan Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Assalamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini Wannan da Imam ya aike shi da wani bayani Ka ce wa mutanen Kufa saƙon su ya riske ni Muna nan zuwa duk mabiyin mu yayi maka bai'a ya Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Ka ce musu dukkanin saƙon su ya riske ni Ina kan hanya kafin in zo ka wakilce ni Yayi maka bai'a duka mabiyan Imam Husaini Muslim ya su kwana ya nufi garin don kuwa ba shi da tsoro Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Ya tafi garin kwana 20 yunwa da ƙishirwa Da sun ci jikinsa ya daddaure yana ta matsowa Da ya je Kufa ya sauka gidan Hani bin Urwa Aka yi ta zuwa ana karɓar saƙon ɗan manzo gun Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Mutane dubun dubata ne suka yi masa bai'a Wurin su Imam Husaini ya zo su yi masa da'a Sai aka tseguntawa gwamna ana ta bara'a Sai gwamna ya ce ina ne aka aje baƙo mai suna Muslim?
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Gwamna ya yi bincike sosai nufinsa ya gane Waɗanda suka yi mubaya a sun isi yarda a gane Kwanaki da dama an gaza a gane yana ina ne Sai aka turo wani ɗan leƙen asiri don ya gano Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Wani ne da shiga ta kamala ya zo da nufin zai bai'a Da ya ga mutum sai ya mai us yana masa fara'a A kai ni ga ɗan aiken ɗan annabi na yi masa bai'a Aka amince aka kai shi gidan Hani bin Urwa ya ga Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Bayan kwanaki kaɗan sai ga saƙo daga gwamna Hani bin Urwa aka kira ya je in ji gwamna Sai gwamna ya ce Hani daman a gidanka ya zauna Hani ya ce masa ni ba ni da wani baƙo a gida Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
A fadar gwamna aka matsawa Hani da masifa Shi ko ya tsaya ƙyam ya ƙi yarda ta kowace siffa Domin kuwa shi babban mutum ne a garin Kufa Yana da mutunci ɗan babban gida shi zai iya aje Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Sai gwamna ya ja Hani ya ja dan bai yarje ba Hani bai yarda gidan shi akwai wani baƙo ne ba Sai ga wannan baƙon ya fito Hani da ya duba Ya ce masa kai co ɗan leƙen asiri kaje gun Muslim.
ya Muslim. ya Muslim. ya Muslim. Salamu alaika ɗan saƙon Imam Husaini ya Muslim.
Hani ya ce to shi kenan Muslim Na gona.
Ya Muslim.
Da ya sauka a garin Ƙofa, a gidan mu ya zauna.
Ya Muslim.
Gwamna ya ce a kirawo shi fada ya zo mu gana.
Ya Muslim.
Hani ya ce masa kayi kaɗan, ba zan taɓa miƙa maka Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
A take ya tashi daga kujerarsa ya dinga bugunsa.
Ya Muslim.
Yana naushinsa sai da jini ya fita daga jikinsa.
Ya Muslim.
Dakaru suka ce gwamna bari don kar ka kashe sa.
Ya Muslim.
Mutanen da suka rako Hani suna waje sun fi dubu Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Shiru, jama'a sun fara faɗin ina Hani ne.
Ya Muslim.
Sun ƙara yawa, sun haura 50,000 a wajen ne.
Ya Muslim.
A ƙofar fada suna ta slogan suna faɗi ne.
Ya Muslim.
Me manufarka akan Hani? Me manufarka akan Musulun?
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Gwamna ya ji tsoro, dole ya ce a faɗa wa mutane.
Ya Muslim.
Hani bin Urwa ba komai, yana nan zaune.
Ya Muslim.
Masallaci ya cika maƙil damƙam da mutane.
Ya Muslim.
Suna ta faɗin a sako Hani, sannan kuma kada a riƙe Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Muslim bin Aqil yana tsakiyar dubban jama'an nan.
Ya Muslim.
Sai ga wata murya tana faɗi a masallacin nan.
Ya Muslim.
Ya ku jama'a, ku fice daga nan, ga dakarun nan.
Ya Muslim.
Sun haura 70,000 daga Sham, sun zo kashe duka mabiyan Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Duk wanda ya je gida aka ce ya tsira abin shi.
Ya Muslim.
Wanda ko ya tsaya a nan lallai ko za a kashe shi.
Ya Muslim.
Za a ƙwace dukiya a kashe dukkanin ahalin shi.
Ya Muslim.
Ƙarya ne jama'a, mu tsaya ƙyam, wannan shi ne lafazin Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Musulun ya ce masa haba jama'a, ku bar jin tsoro.
Ya Muslim.
Imam Husaini yana kan hanya, kada mu ji tsoro.
Ya Muslim.
Mabiyan ahalul bait baya tsoron duka wani horo.
Ya Muslim.
Ko me za a yi mana, mu tsaya ƙyam mu ƙwato Hani, in ji Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Masu kwaɗayin daula suka shiga wasu wasi a gurin nan.
Ya Muslim.
Wasu na yin kuskus kada a tarar da mu a wajen nan.
Ya Muslim.
Ɗaya sai ya taɓo ɗaya ya fita ya bi shi, ku duba wajen nan.
Ya Muslim.
An kabbara sallah kan a idar duka an watse an bar Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Musulun ya fito da mutane ba su fi biyar a gabansa.
Ya Muslim.
Yana tafiya, daga an yi kwana sai a kauce a barsa.
Ya Muslim.
Ɗayan yayi nan, ɗayan yayi nan, shi kaɗai aka barsa.
Ya Muslim.
Bai san ko ina a garin ba, kawai ya zauna wani dakali Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Wata tsohuwa ta ce masa me kake yi a wajen nan?
Ya Muslim.
Ka tashi ka koma gida, babu lafiya a garin nan.
Ya Muslim.
Ana neman wani ɗan aiken Hussein a garin nan.
Ya Muslim.
Maƙiya Annabi za su kashe shi. Ya ce mata aini ne Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Ta ce masa ya Musulun, ka shigo gidan ka zauna.
Ya Muslim.
Ta ba shi abinci, ta ba shi ruwa, muna yi mata murna.
Ya Muslim.
A ranar gobe kiyama gidan Zahara za ta zauna.
Ya Muslim.
Ya Rabba ka shaida mu ma yau Muna goyon bayan Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Ashe a gidanta akwai wani ɗanta na tare da gwamna.
Ya Muslim.
Babarsa ta ɓoye, ta ƙi ta bari ya gansa ya nuna.
Ya Muslim.
Amma da ya gansa ta ce masa, kai ɗana, bari murna.
Ya Muslim.
Wannan ɗan aiken annabi ne, ka je ka yi mai bai'a Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Shi ko burin shi ya je ya faɗa don a bashi kuɗaɗe.
Ya Muslim.
Ya ce mata ba komai umma, gidan ka buɗe.
Ya Muslim.
Ya ruga ya faɗawa gwamna, aka bashi kuɗaɗe.
Ya Muslim.
Dakaru suka zo da dawakai dubunnai, aka kamo Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
An fafata kafin a tarar da shi a riƙe shi.
Ya Muslim.
A fadar gwamna ana zagin shi, ana dukan shi.
Ya Muslim.
Ana saran shi, ana zagin wanda ya turo shi.
Ya Muslim.
Sai aka kawo shi masallaci, aka wurgo shi daga sama Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Yayi shahada, sai aka ɗauko Hani bin Urwa.
Ya Muslim.
Aka yanka shi a gaban jama'a, ba mai tankawa.
Ya Muslim.
Aka jagawar shi cikin kasuwa ana zagawa.
Ya Muslim.
Wai dan a ji tsoro kafin zuwan Imamu Hussein yayan Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Wai dan a ji tsoro ko ya zo Hussein a guje shi.
Ya Muslim.
Duk wanda aka ji labarin yayi nufin ya tare shi.
Ya Muslim.
Koda da zato sai an turo a gida a kashe shi.
Ya Muslim.
An kashe mutane sun fi dubu saboda zaton ƙaunar Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Salamu alaika ɗan aiken ɗan manzan Allah.
Ya Muslim.
Yardajjen Allah ya Musulun mai kyau da kamala.
Ya Muslim.
Muna tare da kai yau, mu ma ba mu ɗaukar zilla.
Ya Muslim.
Sayyid Ibrahim Maulana shi ya nuna mana kai Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Alhamdulillah, a nan ne zan taƙaita ƙasida.
Ya Muslim.
Rabladan waƙar ba Sayyid jinin Mahamuda.
Ya Muslim.
Sulaiman Lawan kwana huɗu ne na rubuta ƙasida.
Ya Muslim.
Allah na gode da ka yarda na rubuta ƙasida kan Musulun.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.
Salamu alaika ɗan saƙon Imam Hussein ya Muslim.